وحسنها إعلاما بنزول الآيات البينات على صراط المنير، والشكر له على ما أنعم به على هذه الأمة من الهداية إلى الرشاد التي جعلت إفراد هذه الأمة يأتون بكل ما صح وجود دفاع عن هذا التنزيل. وصدق الله إذ قال: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Zuwa iyaye ɓangaren maza da manyan baki da iyaye ɓangaren mata, abin da suka ga yaransu sun yi, hakika waɗannan yara sun sama abin da ake buƙata. Gashi na zo an bani ɗan lokaci, an ce in ce wani abu. To kafin in fara, malamai na da ke bayana da waɗanda suke nan, duk wanda ya ji kuskure cikin abin da zan faɗa, muna fatan ya hanzarta domin ya mana gyara. Malam ya bani ɗan takaitaccen lokaci cewa a yi magana akan mahimmancin bayan an yi saukan Alƙur'ani kuma a ɗora karatu. Tabbas mu gane cewa wata yarinya daga cikin ɗalibai ta yi wasu zantuka masu ɗaukan hankali, cewa da ta yi kar mu zauna a cikin gidajenmu mu ce ilimi ne zai biyo mu. Shi ilimi ba a bin sa, ilimi ba shi yake bin ka ba, kai ne kake bin sa. Duk matsayinka, duk kuɗinka, duk darajanka, kai ne za ka bi ilimi idan kake buƙata. Shi yasa dan falala da matsayi na ilimi, mu gane cewa Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za a aiko shi, iqra, yi karatu, saboda matsayin karatu. Ubangiji ya ce: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Ba ɗauki Alƙur'anin gaba ɗaya ba, an zazzage ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce manzon Allah yi karatu. Idan kana ganin matsayi ne, ai manzon Allah ya fi ka matsayi. Idan kana ganin daraja ne, ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi ka daraja. Za ga manzon Allah, maimakon Ubangiji ya sauka mai da Alƙur'anin gaba ɗaya a kwakwalwarsa, a zuciyarsa, sai aka tura masa malami, shine mala'ika Jibrilu, shine malamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa a cikin hadisin al-Imam al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: addibu auladukum ala thalathi hisal, ku ladabtar da ƴaƴayenku akan abubuwa guda uku. Sai ya ce: hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atul Qur'an. Farko, ladabtar da ƴaƴayenku san annabinku. Ya za a so annabi? Ya za a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani hanyoyi ake bi a san manzon Allah? Ba za ka kwanta a gida ba ka san manzon Allah sai ka je makaranta. Ba za ka koyi da sunnan manzon Allah ba sai ka je makaranta. Ba za ka iya tsarki ba, ko ba za ki iya tsarki ba, ba za ki iya sallah ba, yanda ake ruku'u, ake sujjada, dole sai idan kin je makaranta. Yaya ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya? Daga ciki sai aka ce ta'atuhu fi ma amara. Na farko, yi ma manzon Allah biyayya cikin duk abin da ya umarni da shi. Bayan haka, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar, wa alla ya'budu Allah illa bima shara. Sa'annan sai karatun Alqur'ani. Waɗannan yara sun karanta Alqur'ani, sun karanta ila fiqhu, sira da sauran abubuwan da ya samu. To bayan karanta Alqur'ani sun yi sauka, ya kamata su koma gidaje, iyaye su ƙyale su su kwanta su yi bacci? Hakan ba zai yiwu ba, domin wata rana kila ba malaman su su ne malaman. Dole ne idan ɗanka ya karatun Alƙur'ani, ya sauke Alƙur'ani, aka yi walima, yana ana da buƙatan ya koma makaranta. Domin komawa makaranta dole ne sai ya koyi wasu abubuwa. Ya iya karanta Alƙur'ani, to me zai biyo na biyu? Sai kuma ya koma ya koyi haddan Alƙur'ani. Ya za a yi haddace Alƙur'ani? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana falala da fa'ida na Alƙur'ani, cewa Alƙur'ani zai yi ceto. Wasu surori daga ciki za su yi ceto. Akwai irin Suratul Baqara, akwai irin Suratul Ali Imran da sauran wasu surori. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake nuna mutane falala da fa'ida na makaranta Alƙur'ani. Yace ranar tashin alkiyama za ku kowanne matsayinsa iya abin da ya haddace. Wanda ke da haddan Alƙur'ani, ranar tashin alkiyama za a yi ma mahaifinsa ado, a sanya masa wata hula ta kwalkwali na zinari mai haske. Mala'iku za su ga mahaifin wannan yaron, sai su ga ga wasu jama'a An aje su a saman gidan aljanna da fuka-fukai. Za su tambayi waɗancan mutanen meye aikinsu, sai a ce waɗanda suka bai wa ‘'ya'yayensu gudunmawa suka haddace Alƙur'ani. Kaga Alƙur'ani na dawa ‘'ya'yan ma bawa ba iyayen ba kaɗai. Bayan ‘'ya'yanku sun iya haddan Alƙur'ani, a matsayinku na samari masu tasowa, lallai babu abin da zai ɗaga darajar ka da ƙimar ka. Ko gaban waye za ka shiga, ba ka shakkan ka yi magana, saboda kana da abin da Allah bai bashi ba, shine Alƙur'ani mai girma. Bayan ka karanta Alƙur'ani, ku komo aji domin ku koyi haddan Alƙur'ani. Bayan kun yi haddan Alƙur'ani, mataki na biyu ko mataki na uku shine kuma ku koyi tafsirin Alƙur'ani, fasara Alƙur'ani. Ba kuma ka iya fasara Alƙur'ani sai ka samu wasu ginshiƙai waɗanda za su taimaka maka, irin nahu, irin sarfu, irin balaga. In aka zo ɓangaren hadisi, akwai hadisi, akwai ɓangaren fiqhu, akwai kama fahimci yaren Larabcin da kake karantawa, yaya yaren yake. Ka gane cewa ina iya koyan Turanci a titi, amma ba kuma na iya koyan Larabci a titi, domin shi Alƙur'ani yaren Larabci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Balarabe ne. Shi yasa manzon Allah yake cewa ku so Larabci saboda abubuwa guda uku. Na farko, ni Balarabe ne. Na biyu, Alƙur'ani Larabci ne. Sa'an nan magana a cikin gidan aljanna ba za a yi shi da kowane yare ba sai da yaren Larabci.